Mujallar Taskar Gizago ke gabatar muku da babban labari mai taken Rahama Abdulmajid ta bankaɗo sharrin Hausawan bogi. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. Rahama Abdulmajid ta ƙara ƙaimin shirya fim kan rayuwa da ayyukan Nana Asma'u Shehu Ɗanfodiyo. Tun bayan da mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar na uku ya bayyana amincewa tare da goyon baya ga Nana Asma'un zamani, wato Malama Rahama Abdulmajid, dangane da ƙudurinta na shirya fim game da tarihi da ayyukan gwarzuwar musulunci, yar mujaddadin musulunci Nana Asma'u binta Shehu Usman Dan Fodiyo, shikenan sai hankalin dillalan shaiɗan ya tashi. Bisa ga wannan babban shiri na Nana Rahama, sai Hausawan bogi suka sako karnukansu zuwa social media, suka shiga kwarwa da haushi kamar yadda suka saba. Suka yi ta suka da zage-zage suna la'antar Nana Asma'u da mahaifinta Shehu Ɗanfodiyo. Suka kuma shiga suka da aibanta ita kanta Rahama, duk dai domin su sare mata gwiwa su hana ta gudanar da wannan babban aiki da zai wayar da kan al'umma ya samar da ci gaba ta fuskar ilimin mata da sauransu. Sai dai kuma daga dukkan alamu Hausawan bogi sun makara, maimakon daƙile aniyar Nana Rahama sai ma suka ƙara mata ƙaimi da ƙarfafa gwiwa, domin kuwa al'umma sun ankara da ɗimbin alheran da wannan fim zai haifar a duniyar ilimi. A jiya Rahama ta fito da ƙarfinta ta ƙara jaddada aniyarta ta ci gaba da wannan babban aiki, sannan kuma a hannu ɗaya ta yi wa Hausawan bogi wankin babban bargo. A wani faffaɗan saƙon da ta wallafa a shafinta na Facebook mai taken buɗaɗɗen saƙo zuwa ga masu kare haƙƙin Hausa, Rahama ta warware zare da abawa inda take cewa: Buɗaɗɗen saƙo zuwa ga masu kare haƙƙin Hausa, musamman irin su Malama Kaltume da Gimbiyar Hausa, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Nana Rahama ta ci gaba da cewa, tun bayan ɓullar labarin shirinmu na yin fim kan rayuwar Nana Asma'u Ɗan Fodiyo, na ga kun tsananta da rubuce-rubuce da saƙonni na murya, inda kuke yin sharhi ko martani kan abin da har yanzu ma ba ku san menene ba. Wannan dalili ne da ya sanya na ji ya kamata na fayyace muku wasu abubuwa guda uku kamar haka. Na ɗaya, ni dai sunana Rahama Abdulmajid. A shekara mai zuwa zan cika shekaru 30 cif ina baiwa harshen Hausa gudunmawa ta hanyar rubutu wanda na fara tun ban wuce shekara 15 ba. Wataƙila ma yawan ku a lokacin ba ku san wane ne Bahaushe ba. A cikin waɗannan shekaru na fuskanci ƙalubale da ya girmi barazanar ku ba tare da na fasa ba. Babban abin da nake da yaƙini na nuna a wannan tsayin shekaru shine yadda Bahaushe ke iya kyautar abu mafi ƙima a gare shi, wato harshensa, don sadar da amfani har ga wanda ma ba Bahaushe ba. Ba ni kaɗai ba, akwai dubban marubuta da malaman jami'a waɗanda ba Hausawa ba ne zalla, sun yi wa harshen Hausa hidimar tattara adabinsa da iliminsa da tarihinsa tun kafin zuwa na har aka iso yau, kuma kuka samu kuke amfani da ayyukansu wajen rubutunku. Na biyu, aikin fim ɗana na Asma'u na shirya yin sa ne don bayyana wani gagarumin aikin 'ya mace musulma a arewacin Najeriya kan yaɗa ilimi ba yaƙi da cin garuruwa ba. Aikin bai da alaƙa da ƙabilanci ko yare. Manufar aikin shine Arewa ta fara bayar da labarin kanta da kanta. Irin wannan aiki na bajinta ba mu sami irinsa a sauran gimbiyoyin da kuke faɗa na Hausawa ba tukunna, sai akan Nana Asma'u. Shi aikin tarihi ba aikin shaci faɗi ba ne ko fatar baki ko kiran sunaye ba. Ita kanta Nana Asma'u duk da ta yi rubutu, sai da aikin tace labarinta ya ɗauke mu shekaru 3. Kun ga kenan ba wai aiki ne za mu yi akan tatsuniyoyin da ba su da tushe ba.
Sai don an haɗa su da sunan martani ko fushi ba. Na uku, shawara ta gare ku, maimakon yaƙar kada a yi fim ɗin wani ko wata don yana Fulani, ku kawo mana labarai da ingantattun tarihi mai ɗauke da gudunmawa da wata gimbiya ta Hausa ta bayar wanda har yau ake cin moriyarsa. Mu kuwa, insha Allahu, da mun kammala aikin Nana Asma'u za mu dira a kansa mu aikata shi. Ba ma Hausawa kaɗai ba, ƙorafin ƙofar mu a buɗe take wajen shirin yin fim akan ƙabilun Arewa da suka haɗa da Bagi, Tibi, Kanuri, Jukun da sauransu. Kawai dai mu sharɗinmu muna son mu yi fim ne kan wata gudunmawa ga bil'adama, haɗin kai da zaman lafiya da fim ɗin zai bayar maimakon haddasa gaba da ƙiyayya da rarrabuwar kawuna. A misali, ba zai fim akan Gimbiya Daurama in ce an rasa Bahaushe ɗan Daura da zai kashe maciji a rijiya ba sai da bakon Balarabe ya zo ya ceci Gimbiya ya aure ta. Ko kuma in yi fim kan Sarauniya Amina tana kashe ƙabilar Nufawa tana kwaso 'ya'yansu a matsayin bayi don kawai ina son nuna gwarzuwar Bahaushiya, kamar yadda na ji Kaltume na buƙatar in yi fim a kanta don kawai akwai gunkinta a National Theatre a Lagos ba. Wannan a wajena zai zama cin zarafi ne ga tarihin Bahaushe wanda aka sani da jarumta, juriya da kyauta da rashin son rigima. Fim ba sunayen gwaraza ne kamar roƙo ko waƙa ba, labari ne na abin da mutum ya aikata tare da wasu jarumai, ko dai a ƙirƙira ko a nuna na gaskiya. A ƙarshe ina mai baku shawara da ku sirka salon gwagwarmayar ku daga fito na fito, maganganu marasa tabbas. Ku bari a riƙa tattauna akan doron ilimi cikin haƙuri da kyautata lafazi. Ni ba Bafulatana ba ce, amma ba da takobi Fulani suka kawo ni yin aikin Nana Asma'u ba, da ingantaccen tarihi ne a kanta da ayyukanta. Sannan ba su taɓa hantara ta ko iface-iface a kan me yasa ba a yi fim a kan kakarsu ba. Hasali ma ban taɓa zama da wani daga cikinsu da ke bambance Hausawa da Fulani ba. Haka ta sa muka yi sha'awar aikinsu, amma zafin kai baya tankwara mutane, sai dai ma ya ƙara tunzura su. Idan fa da gaske haƙƙin Bahaushe kuke nema, babu wata ɓoyayyar ajanda, to ku bayar da ƙofar tattauna cikin lafuza na hankali da ilimi akan wannan lamari. Insha Allahu za ku gan mu tare da ku a wannan gwagwarmayar. Na gode, ‘yar uwarku Rahamar Arewacin Najeriya. Bayan Nana Rahama Abdulmajid ta kammala babban saƙonta, mutane da dama sun tarfa albarkacin bakunansu. Ni kaina na ce wani abu, domin kuwa na daɗe da sanin muguwar aƙidar waɗannan mutane da ke sukar Mujaddadi Ɗan Fodiyo, wanda dalili kenan ma na sanya musu laƙabin Hausawan bogi. Ga abin da na ce. Masha Allahu, Malam Nasiru Adamu El Hikaya. Zo ka ga yadda Malama Rahama Abdulmajid ta yi wa Hausawan bogi wankin babban bargo. Lallai Rahama ta kyalo ga falallun nan, kuma babu shakka watan faɗuwar dare da ku ya kama. Babban abin da muke so daga kowace ƙungiya ba ta kawo mana rarrabuwar kai da ruɗani ba a Arewa. Abin da al'ummar mu take kishi shine faɗakarwa da tunasarwa da wayar da kai domin samar da zaman lafiya da ci gaba. A wannan sabon ƙarni na wayewa da ci gaba, babu ruwanmu da kishin ƙabila ko yanki, babu ruwanmu da wariya da tashin tashina marar alfanu wacce ba za ta tsinana mana komai ba. Abin da muke buƙata shine haɗin kai domin taimakon ci gaban al'ummarmu. Mu a fahimtar mu, kowane yare ne kai, kowane mabiyin addini ne kai, ko daga wace shiya ka fito, ma damar kai mutum ne ɗan adam, to muna buƙatar fasaharka, hikimarka, basirarka da iliminka domin a haɗu a taimaki juna. Ina roƙon Allah ya taimaki Rahama da duk masu tunani irin nata su yi nasarar fito da irin waɗannan manyan fina-finai domin wayar da kan al'umma. Saƙo daga Bashir Yahuza Malumfashi, mai yaƙi da ƙabilancin Hausawan bogi.